Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 25 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani kan yadda za ka yi styling na link duk lokacin da aka yi hovering a samansa. Yau insha Allah za mu yi bayani ne akan width a cikin CSS. Za mu yi bayani kan width a cikin CSS. Width da Hausa yana nufin a faɗi, shi ne abin da yake nufi. Za mu yi bayani ne kan faɗi, ya za ka saita faɗi na tag naka, saboda each and every tag a cikin HTML yana ɗaukar a width gaba ɗaya na page. Let me show you something. Let me just write h1. So I just write this Hamad Technology. So I'm going to select it. Mun yi background color da ku wanda bai sayar da muka yi shi ba sai ya je ya kalli background color. I just want to show you something. Background dash color. Then I will just say blue. So now let's see something. Idan muka zo yanzu muka yi refreshing, za mu ga muna da background color blue. Ga ta nan ta tafi har zuwa ƙarshe. It's supposed to stop here ba, amma za ta ɗauki gaba ɗaya width ɗin, saboda it means wannan H1 da muke da shi na Hamad Technologies, wannan H1 ɗin yana ɗaukar width gaba ɗaya layi ne kwara guda. Idan muka sa creating wani H1 again, let me do it again, let me show you something. Idan muka sake wani H1, muka yi, let's say, guda uku, idan muka yi su duka haka, idan muka yi refresh, za ku ga muna da width guda uku, huɗu kamar haka. So kowane layi za ku ga ya ɗauki faɗin page ɗin gaba ɗaya duka, kowane ya ɗauki faɗin page ɗin. So ya za a yi mu yi customizing na wannan width ɗin, mu rage shi ko mu ƙara shi? Yau shine abin da za mu yi bayani cikin wannan video. So to apply this, you are going to use the width declaration. So let me just say width, then you put colon. So let me just put width and just put 600 pixel. So let's see, yanzu za mu ga cewa wannan width ɗin da ya ɗauki gaba ɗaya complete faɗin gaba ɗaya page ɗin namu. So now let's reduce it. Let's refresh. Gani? Kun ga yadda ya rage, kun gani ko? Yanzu ya rage. Instead of da ya ɗauki duka, yanzu mun rage saboda mi? Mun rage pixels ɗin, mun dawo da shi nan. So let me just add it. Let me just put 800. Let me just put 800. You see, I put 800 pixels. You see, this here it is. You see, is this. So now idan muka canza muka sa 960, idan muka sa 960, kun ga yadda yake. So wannan shine zaka sa duk pixel ɗin da kake so duka zaka ci gaba da sawa. So you can also use percentage. You can also use percentage. You can also use percentage. So you can put, for example, let's say 50% and save. You can just save it. So if you put 50%, this a middle, a tsakiya. If you go back and put 100%, kai saving, zai completing duka mi, zai completing width ɗin duka. Kun gani ko? So this is how you use this. Duk lokacin da kake so ka rage wani abu ko kana son wani abu ya tsaya a particular a faɗin da kake so ya tsaya, so you use width declaration and you put the attribute da kake so saboda ya tsaya haka nan. So just keep trying and working with this width da muka yi. Insha Allah za ku fahimce shi sosai, sannan kuma za ku ga amfani in the next coming videos da za mu yi, za ku ga amfani. So don't miss this. Ku fahimce shi sosai, saboda idan muka je gaba muka fara aiki da shi, you will not get confused, ba ku gane mai ba, bai da wani wahala. Just try it. Insha Allah it will help. Nan za mu sa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.